Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa Amurka ta amince da kasafin soja wanda ya kai dala tiriliyon 1, mafi girma a tarihin Amurka. Sannan za ku ji cewa Isra'ila ta kai mummunan hari kan masu biki a Gaza, yayin da ake tattauna mataki na gaba na tsagaita wuta a Amurka. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Majalisar Dokokin Amurka ta amince da kasafin soja mai yawa wanda ya kai dala tiriliyon 1, mafi girma a tarihin Amurka, sannan ɗaya daga cikin mafi girma a duniya. Wannan kasafin kuɗin yana tabbatar da manufofin Trump, musamman wajen ƙarin makaman Amurka da kuma ƙarfafa soji a cikin gida. Sai dai Majalisar Dokokin ta sanya iyaka ga abin da shugaban ƙasar Amurka zai iya yi domin tabbatar da daidaito. Muhimman abubuwan da kasafin ya ƙunsa sun haɗa da sojojin Amurka za su ci gaba da bayar da goyon baya musamman ga ƙasashen Turai. Sannan Ukraine za ta samu dala miliyan 800 a matsayin taimakon makamai, ciki har da samar da makamai daga kamfanonin Amurka tsawon shekara 2. Sannan za a sanya kulawa kan jarin Amurkawa a fannin fasaha a China, ciki har da semiconductors da kuma quantum system. Haka kuma Taiwan za ta samu dala biliyan 1 don haɗin gwiwar soji, ciki har da horar da sojojin Taiwan. Za kuma a bawa Isra'ila cikakken kuɗin kariyar makamai, ciki har da Iron Dome da kuma David's Sling. Haka kuma za a sanya ayyukan soja cikin kulawa ta musamman, musamman a Venezuela da kuma Koriya ta Kudu. A cikin gida kuwa za a ware wa sojojin Amurka kaso 4% a matsayin albashinsu. Sannan Pentagon za ta ci gaba da gina jiragen ruwa, jiragen sama da kuma makaman roka. Abubuwan da aka soke sun haɗa da izinin shari'a da suka ba wa Amurka damar shiga yaƙe-yaƙe a Iraki, domin Majalisar Dokokin Amurka ta sake karɓar ikon yanke shawara kan yaƙe-yaƙe. Sannan an sassauta takunkumi kan Siriya don tallafawa wajen sake gina ƙasar. An kuma bayar da izinin sojojin Amurka su kasance a iyakar Amurka da kuma Mexico. Wannan kasafin soja ya tabbatar da manyan manufofin soja na Amurka cikin shekara mai zuwa. Sannan Majalisar Dokoki ta zana jan layi ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump wanda ba zai iya ƙetarewa ba. Ciki akwai kiyaye alkawura musamman ga abokan hulɗar Amurka da kuma sanya kulawa sosai ga maƙiyan Amurka, musamman Iran. Yanzu kuma bari mu duba rahoton mummunan harin da Isra'ila ta kai kan masu biki a Gaza. Inda a jiya rundunar sojojin Isra'ila ta kai wani hari mai muni a wani sansanin gudun hijira wanda da makaranta ne aka mai da shi mafaka a unguwar Tufa. Harin ya kashe akalla Falasɗinawa guda shida, sannan wasu da yawa kuma sun jikkata. Wannan hari ya faru ne yayin da jami'an Qatar, Misra da Turkiya suka je Amurka domin tattaunawa kan mataki na gaba a yarjejeniyar tsagaita wuta. Rahoton ya ce harin ya shafi wani bikin aure da ake kan yi a sansanin, inda iyalan da suka rasa matsugunni suka taru. Wannan shine sabon harin da Isra'ila ta kai tun bayan fara tsagaita wuta a watan Oktoba, wanda ya saba da yarjejeniyar da aka cimma a Misra da Amurka. Babban jami'in Amurka Steve Witkoff da sauran jami'an gwamnati za su tattauna a Miami kan yadda za a aiwatar da mataki na gaba na yarjejeniyar tsagaita wuta. Sannan sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya tabbatar da cewa tattaunawar za ta gudana ne tare da wakilan Qatar, Turkiya da kuma Misra da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Wanda a cewarsa babban burin Amurka a wannan tattaunawar shine kafa gwamnatin riƙon ƙwarya wanda za ta kula da Gaza da kuma kafa hukumar waje mai suna Board of Peace wanda za ta kula da gwamnatin da take riƙon ƙwarya a Gaza. Sannan za a tura rundunar soja na ƙasa da ƙasa a yankin. Rubio ya ƙara da cewa babu wanda yake fatan halin da mutane suke ciki a yanzu a Gaza ya ɗaure, shi yasa muke gaggawa wajen kammala mataki na farko. Amma sai dai duk da Amurka na cewa har yanzu tsagaita wuta na aiki, harin Isra'ila kan Falastinawa na ci gaba a Gaza. Isra'ila har yanzu tana hana shiga da agajin gaggawa wanda ake matuƙar bukatarsa a cikin yankin na Gaza. Bukatun Hamas a yanzu kuma shine Isra'ila ta dakatar da saɓawa yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi da ita, sannan a buɗe hanyoyin shigar da agaji, musamman mashigar Rafah wanda ke tsakanin Gaza da Misra. Basim Na'im, memba a hukumar siyasa ta Hamas, ya ce ya kamata tattaunawar ta tabbatar da cikakkiyar yarjejeniyar Trump ta yadda za a samu zaman lafiya mai ɗorewa, sake gina Gaza gaba ɗaya da kuma baiwa Falastinawa damar mulki kai tsaye har zuwa lokacin da za su kafa ƙasa mai cin gashin kanta. Haka kuma Firaministan Qatar, Sheikh Mohammed bin Abdulrahman, ya yi gargaɗi cewa saɓawa tsagaita wuta da Isra'ila ke yi na barazana ga dukkanin yarjejeniyar, yana mai kira da a gaggawa wajen aiwatar da mataki na gaba. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.